أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani, muna ba da lambobin waya ta yadda za a kira da kuma lokutan da ya kamata a kira. Allah shi datar da mu. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan gida kamar yadda muka dingi maimaitawa cewa ya faɗaɗa shirye-shiryen shi domin ku masu kallo da sauraro, ta yadda za a ƙaru, wato a tsira a nan duniya da lahira. Insha Allah rabbi, a irin wannan rana ta ranar Lahadi, Litinin, wato ranar Monday kenan, za mu ci gaba da kawo muku wani littafi na tarihin fiyayyen halitta, annabinmu, shugabanmu, Aminullahi, Saifullahi, wato Abul Qasim, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na wato wani littafi na tarihin shi da ake kira Hadhal Habib, wannan masoyi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu riƙa kawo muku shi duk ranar Litinin, wato ranar Monday kenan. Za mu riƙa kawo muku a lokutan da ya samu, amma muna so insha Allah rabbi za mu riƙa sa muku shi ne wato daga ƙarfe 3 na wato kowace ranar Litinin. Insha Allah rabbi za mu riƙa sa muku shi. Sannan kuma ranar Juma'a akwai shiri da zai zo muku na musamman na report, rahotanni na Tilawa TV, wanda za mu riƙa wato bin al'amuran da suke faruwa a gidaje da kuma kasuwanni da kuma abubuwan da sukan je su zo. Su ma ran Juma'a za mu riƙa sa muku shi misalin ƙarfe 7:30 na dare insha Allah. Muna fatan Allah shi datar da mu. Wannan littafi za mu sa shi ne daga farko, daga tushe, wanda babban malamin mu zai riƙa karanta mana shi, wato Sheikh Nasir Murtala Al-Musri, wanda yake nan garin Kaduna a Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, yau ranar Alhamis, ranar 27 ga watan Zulka'ada, bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1442, wanda yake daidai da ranar 1 ga watan 7 shekara ta 2021. A cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala za mu fara karatun wannan littafi na Hadal Habib na Al'imam Jabir Aljazairi, wanda yake magana akan tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma darussan da ake ɗauka daga kowace gaba daga cikin gaɓoɓin wannan tarihi mai ƙamshi, mai armashi, mai cike da darussa da wa'azuzzuka da abun kula. Alhamdulillah, a cibiyar Sani Dauda Foundation, wanda a garkuwan Zazzau babba Alhaji Dr. Sani Dauda yake Ko ya kafa ta domin ayyukan alkhairi. Wannan mu'assasa, wannan cibiya, ita ce ta ɗauki nauyin wannan darasi domin a kawo wa al'umman musulmi domin su amfana. Kafin na fara karanta wannan littafi, zan so na ba da tarihin mawallafin littafin a taƙaice. Wanda ya wallafa littafin shine a Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi. Abubakar Jabir ibn Musa ibn Abdulkadir ibn Jabir Aljazairi. An haifi wannan malami a wani gari da ake kira da suna garin Liwa a kudancin ƙasar Algeria. Wannan malami an haife shi 1921, shekara ta 1921 miladiya. A yanzu maganan nan da nake yi kenan, malamin shi ya yi shekara 100 da haihuwar shi, amma ya riga ya rasu. Wannan malami a wannan gari nasu ya tashi a ƙasar Jazair, Algeria, kuma a wannan gari ya koyi ilimi. A wannan gari ne ya haddace Alƙur'ani mai girma, sannan a wannan gari ne ya haddace littattafai da dama na koyon harshen Larabci da kuma fiƙihu a kan mazhabar Malikiya. Wato shi a Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi a mazhaban shi ta fiƙihu ba Malike ne. Daga nan ne ya koma garin da ake kira da suna Baskara, a nan dai ƙasar Algeria. A nan ne kuma ya karatu a wurin malaman wannan gari, ilimi da dama, ilimi na nassi, na naƙalowa, abin da ya shafi Ƙur'ani da hadisi da tafsiri da fiƙihu da sauransu, da kuma al'ulumul aqaliyya, abin da ya shafi ilimin mandiki da ilmul kalam da ilmul tauhid da sauransu. Wanda duka waɗannan ya sanya malam ya cancanci a ɗauke shi karantarwa a ɗaya daga cikin makarantan ko makarantun wannan gari tun yana ƙasarsu na Algeria. Malam ya fara karantarwa bayan ya karatu a wurin malaman shi tun a ƙasar Algeria. Daga baya Malam Abubakar Jabir Aljazairi ya yi ƙaura da shi da mutanen gidan shi, suka yi hijira, suka tafi suka zauna a Madina, Madinar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan Madina ta Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Abubakar Jabir Jazairi ya fara bibiyan malamai, malaman da suke karantarwa a karatuttukan da kuke gani ana yi a cikin masallacin Madina har yau. To Malam Abubakar Jabir Aljazairi ɗaya ne daga cikin ɗaliban irin waɗannan makarantu. A nan ne wurin ya samu ilimi a wurin malaman Madina, kuma ya samu ijaza daga ainihin cibiyar a kula da alƙalanci na garin Makka. A nan ne aka ba shi daman ya dinga karantarwa a masallacin Madina. Don haka ya kasance a Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi yana da halka musamman a masallacin Madina, inda yake karantar da tafsirin Alkur'ani da hadisi da kuma sauran ilimi, wanda alhamdulillahi ni ma da nake muku magana Allah ya azurta ni na samu halartan ɗaya daga cikin majalis na wannan malami a masallacin Madina. Na gan shi da idona kuma na zauna a gaban shi ya karantar da mu. A wannan bawan Allah ya yi aiki a matsayin malamin makaranta a cikin makarantu a nan Madina, kuma ya karantar a Darul Hadis da ke Madina a yayin da aka buɗe Jami'atul Islamiyya a shekara ta 1380 miladiya, wato wuraren 1960 kenan, wuraren 1960 da aka buɗe wannan makaranta ta Jami'atul Islamiyya. Wannan malami Abubakar Jabir Jazairi yana ɗaya daga cikin malaman da suka fara karantarwa a Aljami'atul Islamiyya, kuma a nan yake har na tsawon shekara 26 yana karantarwa a Jami'atul Islamiyya, har aka yi mai ritaya ko kuma yi ritaya a shekara ta 1406 hijiriya, wanda yake daidai da 1986. Wannan malami ya yi ritaya daga karantarwa a jami'a. Wannan malami na ɗaya daga cikin malaman da suke da nishaɗi matuƙa a wannan zamani namu, kuma Ya yi da'awa a ƙasashe da dama inda ya kai ziyara. Sannan kuma a daidai lokacin da aka rubuta wannan tarihi, a lokacin malam yana nan da ran shi yana karantarwa, amma daga baya kwatankwacin abin da la'alla biyu shekara 2 zuwa 3 ba, Allah ya yi wa malamin nan rasuwa. Don haka a Sheikh Jabir Jazairi lokacin da ya rasu yana da shekara 90 da wani abu a duniya, shekaran shi 100 babu wani abu Allah ya mai rasuwa. Allah ya yi wa rayuwar shi albarka matuƙa, kuma ya wallafa littattafai da dama, da akwai risala-risala wanda ya tura zuwa ga Jazair har risala 23, da akwai littafin Minhajul Muslim wanda shi wannan malamin shine ya wallafa shi. Akwai littafin Aqidatul Mu'min, ita ma wannan malami ya wallafa. Da akwai littafin Aisarut Tafasir volume 4, wannan malamin ya wallafa. Akwai littafin Almar'atul Muslima, wannan malami ya wallafa. Akwai littafin Ad-Daulatul Islamiyya, wannan malami shi ya wallafa. Akwai littafin Ad-Daruriyatul Fiqhiyya. Shi littafin Ad-Daruriyatul Fiqhiyya wato fiqhu ne akan mazhabar Malikiya wanda wannan malami ya wallafa. Akwai kuma wannan littafi da ke gabanmu, Hadal Habib Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya Muhib. Akwai kuma littafin Kamalul Umma fi Salahi Aqidatiha wanda wannan malami ya wallafa. Akwai littafin Ha'ula'i Humul Yahud. Akwai kuma littafin At-Tasawuf ya Ibadallah, da dai sauran littattafai da dama wanda wannan malami ya wallafa a cikin rayuwar nan tashi mai tarin albarka, har yi tsawon shekaru 90 da wani abu a duniya kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran shi. A yau gashi cikin ikon Allah mun ɗauko wannan littafi na Shahadar Habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya Muhib. Wato wannan littafi yana nuna maka wannan shine masoyinmu, ma'anan sunan littafin kenan, Hadal Habib, wannan shine masoyinmu, wato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya muhibbu, ya kai mai so, ya kai mai son annabi, to ga annabi sallallahu alaihi wasallam, zo ka san shi, zo ka ji kowane ne shi. Abinda littafin ke magana kenan a kai. Za mu fara da muƙaddima. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, ar-rahmanir rahim, mai rahama ga mammiya, mai rahama keɓantacciya ga muminai, maliku yaumiddin ko maliki yaumiddin, Allah shine mamallakin ranar sakamako, wa salatullahi wa salamuhu, salatin Allah da amincin Allah, wa rahmatuhu da rahamashi, wa barakatuhu da albarkashi, ala safwati ibadihi, su tabbata akan zaɓaɓɓen ko zaɓaɓɓe a cikin bayin shi, wa khairatihi min khalqihi, su tabbata akan fiyayye daga cikin halittun shi, wato Muhammadin, annabi Muhammadu, abdihi wa rasulihi, bawan Allah manzon Allah, wa ala ahli baitihi, da mutanen gidan shi, at-tahirina tsarkaka, wa sahabatihi, da sahabban shi, ajma'ina baki ɗaya, wa man tabi'ahum, da duk wanda ya bi su, bi ihsanin, da kyautatawa, ila yawmiddini, har zuwa ranar sakamako. Amma ba'adu, bayan haka, fa hadhihi risalatun fi siratul habib. Malam ya ce wannan wata risala ce na rubuta a tarihin masoyinmu Muhammadun, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Raghaba fi jam'iha wa ta'alifiha ba'du ikhwatul islam. Waɗansu daga cikin 'yan uwanmu a musulunci su suka kwaɗaitar da ni akan na tattara wannan tarihi na wallafa shi, takmilatan liminhajul muslim, domin ya zamo cikwato ne ga littafin da na wallafa, Minhajul Muslim, tsarin rayuwar musulmi akan ladubba, ɗabi'u, aƙida, ibada, mu'amala. To kuma sai ga tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine zai lulluɓe wa'annan ladubba gaba ɗaya. Alladhi istamala ala usuluddin, ya ce shi wancan littafin Minhajul Muslim ya ƙunshi aqida, usuluddin, wa furu'ihi, da kuma furu'a, fiqhu da sauransu.
Kana min siratul atira, abin da wancan littafin ya rasa na Minhajul Muslim shine kawai ba a kawo tarihin Annabi ba a ciki sallallahu alaihi wasallam, lil habibi, ga masoyinmu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wata haƙiƙan li ragabatihim, saboda in tabbatar musu, in cika musu burinsu, wada'tu hadha alkitab, na sanya wannan littafi da ke gabanku, mu'anwanan bi hadha al'unwan, ne mai take da wannan matashiya ko da wannan take, hadal habib, wannan shine abun son mu, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya muhib, ya kai masoyi, ga wanda zaka so. Ya ce fakana haƙƙan, don haka ya cancanta alkitab, shi wannan littafi, risalatal ilmi wal iman, wannan littafi wata wasiƙa ce ta ilimi da imani, wal hubbi, da so, as-sadiq, na gaskiya, lil habibi Muhammadin, ga masoyin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nazaran li kasrati ma jumi'a, saboda la'akari da yawan abubuwan da aka tattara, wa ullifa, aka wallafa, fi dini, a addini, fi hadha fan, a wannan fanni na sira, fa inni tajannuban littakrar, ya ce saboda na nisanci maimai, wal itala, da tsawaita zance, wal ikhtisar, kuma in nisanci yin dungu a cikin magana, salaktu bi tawfiqillah, da dacewan Allah, na bi hanya, maslakan, wata hanya, fi jam'ihi, wurin tara wannan littafi, wa ta'alifihi, da wallafa shi, ma ja'alahu bi fadlillahi ta'ala, wanda hanyar da na bi ta sanya wannan littafi da kuke gani a gaban mu, hadal habib, amsala ma kutiba fi hadal fan, shine mafi kyawun abin da aka wallafa a wannan fanni, suhulatan, wurin sauƙin karantawa, wa wuduhan, da kasancewan shi a bayyane, wa shumulan, da gamewa, ma'a husnul tartibi, kuma gashi na tsara littafin tsari mai kyau, wa jamalar tafsili, kuma na yi fasali fasali, daki daki mai kyau, wa zanahu, kuma abin da ya ƙawata wannan littafi, mamtaza bihi, abin da wannan littafi ya bambanta da sauran littattafai da shi, min tarsi'i kulli maqtu'atin minhu, na cewa na yi cin baki, na yi dajiya, na ƙara ɗaure kowane ɓangare, kowane yanki daga wannan littafi, bi zikiri na ta'ijiha, duk abin da na ambata na tarihi, to zan ambaci menene sakamakon abin da za mu iya fahimta daga wannan tarihi, wa ibarin ƙalla takhlu minha fi galibiha, da kuma abubuwan da za mu kula, abin kula shine ibar, wanda galibi duk wani abu da aka yanko a cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai akwai abin kula a ciki, sai dai in baka gane ba. Fakana bihamdillahi ta'ala, da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan littafi ya zamo kitabal baitul muslim, littafi da kowane gida na musulmi ya kamata da akwai hadal habib Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya muhib, alladhi yushi'u baina afradi hubbal habib al-mustafa. Wannan littafi idan da akwai shi a gida, to yana yada son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan gida. Wa yuniru bi bayanihi husnul uswa, kuma yana haskakawa da bayanin da wannan littafi ya kunsa, yana haskaka kyakkyawan abun kwaikwayo, ma'alimal huda, yana nuna mana station station ko kuma zango zango na shari'a, fi durubil hayati, a hanyar rayuwa, kulliha, gaba ɗaya, addiniya minha, rayuwar nan ta ɓangaren ibada ne a addinance, wal ijtima'iyya, rayuwa ne ta ɓangaren zaman yau da kullum, wa siyasiya, rayuwa ta ɓangaren shugabanci da siyasa. Duk wannan littafi zai haskaka mana komai. Walihada, dan haka, fa inni, malam ya ce, to lalle ni ad'u, ina kiran ahala kulli baitin muslimin, duk wani gida musulmi, ina kira ga 'yan gidan, an yajtami'u ala qira'atihi, a taru akan karanta wannan littafi. Fa yaqtati'u nisfa sa'atin min yawmihim, kullun a dinga ware rabin awa.
Aw lailatihim, ko daren su, ya qara'una fiha safhatan aw safhataini, a dinga samu ana karanta ko da shafi ɗaya ko biyu, hasaba tulul maqtu'a, gwargwadon tsayin fasalin da aka yi, min alkitabi, a littafi, wa qisariha, ko kuma gwargwadon takaituwanta. Wa yaqifuna ala ma fiha min an-nata'ij, mutanen gida a dinga zama ana karanta wannan littafi Hadal Habib, ana ganin sakamakon da za a iya samu a ciki, wal ibar, da abun kula, yuquna bidhalika imanahum, su dinga ƙarfafa imaninsu da karatun wannan littafi na Hadal Habib, wa yunammuna ma'arifahum, su dinga ƙara iliminsu, wa yuhadhibuna akhlaqahum, su dinga tsaftace ɗabi'unsu. Wa a'zamu min dhalika, abin da kuma yafi wannan gaba ɗaya shine iktisabuhum hubba nabiyihim, za su samu son Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatansu.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala ga farkon wannan littafi da muka fara, Allah ya sa mu ƙarƙashin lafiya. Sai ku ci gaba da subscribing da sharing da copying din, wato ku riƙa sharing din bidiyon domin karuwar al'umma duk inda suke a duniya. Sai kuma wani makon in Allah ya sa muna raye. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Masu salam.